Su kallon mu, barkamu da dawowa. Duk da za a ga yanayin canji, to kamar yadda aka sani, Najeriya sai a hankali, an ɗauke mana wutar lantarki, yanzu muna kan na'ura ne. A gurguje, lokacin da Pi ya fito, leaders da makamantansu an zuzuta abin, har shi yasa ake ganin cewa waɗannan matasa mahaukata ne. Me zaka ce dangane da wancan bayani?
To kaman da fari ne da na ce tun farko, Pi sun ce, "If you are looking for quick money, look elsewhere. Pi is a long term project."
Ta fassara da Hausa.
Idan kana neman kuɗi yanzu yanzu, so ka nemi wani wurin, ka nemi wani project, ba a Pi ba.
Ba a Pi ba kenan.
Pi long term project ne. Pi yana da tsawon lokaci, ana shirye-shirye a kan shi kafin ya fito duniya, duniya ta san da zaman shi, sai an gama shirin da ake. Kuma shi kan shi Dr. Nicolas Kokkalis ya ce there is no any shortcut in the process of success. Babu wani shortcut ko in ce yanke a cikin duk wani tsari da za ka yi nasara a kai.
Yanke.
So duk wannan kuma batun da ake na cewa za ta fashe, za ta fashe, akwai lokacin da suka ce Pi za a sa mishi rai, za a busa mishi rai a Disamba. Kuma wannan lokacin an busa mishi ran. Dan lokacin ne Pi ya je, me yake da suna, blockchain ɗinsu aka buɗe su suka fara aiki, shine a wannan Disamba da ya gabata na shekarun baya. To kuma babu wani tsayayyen abu da aka ce wai gashi Pi sun ce ga farashin Pi, ba su taɓa faɗin farashin Pi ba. Hasali ma sun ce Pi zai yi amfani ne, ko in ce zai yi daraja ne idan ku ne kuka ɗauke shi da daraja. Idan kuka ga dama ku ce Pi kuna son shi duk guda ɗaya a ₦5, so su core team na Pi haka za su tabbatar da shi.
zai fito.
Idan kuka ce kuna son duk guda ɗaya a kan ₦10 ne ko ₦20, so su core team za su ɗauki wannan ga abin da mutane suka fi raja'a a kai, kuma haka suke son abin su ya tabbata. To kuma kaga abin da mutanen musamman ƙasashen wajen nan, Turawa da su mutanen Asia, kaga yadda suka ɗauki farashin shi, saboda suna la'akari da cewa 314159 ɗin nan shine asalin, me yake da suna, alamun da yake nuna shi asalin Pi Network. Kasan logon nan ake ce ma Pi Symbol, yawwa, na Greek.
Pi ai symbol ne na lissafi.
To symbol ne na lissafi, kuma zaka gan shi 314159 ne. To shi ne kaɗai yake da lissafin da a bayan shi za a iya lissafi sama da biliyoyi, tiriliyoyi, za a iya lissafi a bayan wannan symbol na shi Pi Network.
Shi yasa kenan suka ba da wannan tun farko.
Shi yasa wasu, yawwa, suka ba da wannan. Kuma abin da ake ce ma Pi Day, so wannan ya zo asalin shi ma an fi ɗaukaka shi da daraja shi da zuwan shi Pi Network ɗin. Wannan 14 March ɗin da ake yi duk shekara, wannan an mai da shi a matsayin Pi Day.
Shekara.
To a 14 March ne aka fara yin mining na Pi Network a 2019. So wannan kuma 14 March ɗin yanzu an sa shi a duk wani tarihi da ake tsammani na lissafi a duniya, wanda za a dinga amfani da shi a matsayin ranar Pi Day. Kaman maganar da muka yi da kai akan Sidra da shi Pi Network, magana ta gaskiya mun san cewa ƙasashen Larabawa, mun san cewa ƙasashen Larabawa da damansu suna jin umarnin ƙasashen Turawa, kuma suna da alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu. A zahirance kaman wanda ake ce masu prince prince a ƙasashen Larabawa, yarima masu jiran gado, majoritin su iyayensu zaka ga ba Larabawa bane iyayensu mata, zaka ga Turawa ne iyayensu mata.
Turawa ne.
So shi yasa kake ganin duk wani abu yanzu yana ɓullo a ƙasashen Larabawa, zaka ga yana da alaƙa da abubuwan da Turawa ke so, suke farin ciki da shi, tunda yanzu ba inda Turawa suke zuwa yawon buɗe idanu kamar wannan ƙasashe na Larabawa. To kuma a magana ta gaskiya, yanda Pi zai shiga wannan ƙasashen Larabawa, to shi Sidra ba zai shiga ƙasashen Turawan nan kamar yadda muke tunani cewa su yi amfani da shi a matsayin kuɗi ba. Duk da cewa mu mun san cewa Sidra shi tsarin shi tsari ne na Musulunci, kuma mun ga yadda dai suke faɗa da Musulunci, amma mu ba wannan ne damuwar mu ba. Damuwar mu shine Sidran ya yi nasara. Shi kuma Pi zai shiga ƙasashen Larabawa, zai shiga ƙasashen Larabawa kuma zai yi abin da Sidiran ma bai yi a ƙasashen Larabawa ba, ina tabbatar maka da haka. Sabida su kansu Larabawan ba su fito sun nuna goyon bayan su 100% ko sun nuna kansu cewa suna sane da wannan project na shi Sidra ba.
Mafi yawancin kallo Afirka ma, Najeriya ma an fi mining.
Yawwa, duk duniya.
Ba ma
Yawwa, kuma yawwa, mun fi yawa a mining din wannan Sidra. Magana ta gaskiya, ƙasashen Afirka kan mun fi yawa sosai a ciki.
To ko da talauci ne ya ma mutane?
Eh, to yana da alaƙa da wannan.
Ko ba an ce abu ne da zaka samu kuɗi.
Yawwa, kaga kowa ya shigo yana wannan, kuma sai an yi haƙuri za a samu, amma sai an yi haƙuri, sai kuma an jure. So kaga kuma ko kasuwar mai da ake ji da su a duniya, kamar OPEC kenan, ƙungiya na ƙasashe masu amfani da man fetur, wanda suke ma wannan kasuwa, suke ma wannan man farashi, mun san cewa wayannan ƙasashen Turawa ne, saboda sun fi amfani da man sosai fiye da mu a ƙasashen Afirka da kuma ƙasashen Musulmi. Turawan nan su ne suke siyan man nan, kuma suke ma wannan OPEC, suke mishi farashi, mai ya tashi ya sauka, duka wannan suna yi da shi. Akwai abubuwan da za su da Larabawan na so, mu ma kanmu muna so, ga Sidiran a hannunmu, amma za a ce sai mun canza shi zuwa dala ko shi Pi ɗin. Kaga dole za mu canza saboda muna da shi. Kaman abin da wasu ke cewa a watsar da Pi ɗin a riƙe Sidira kaɗai, wannan ba gurguwar shawara ce gaskiya, gurguwa ce babba.
Tunda dukkan su hanyoyi ne na samu.
Duka hanyoyi ne na samu. Sannan idan muka ce mun ware kanmu ba za mu shiga ciki ba, kaga ai za a bar mu a baya, za a ci mu da yaƙi kenan, za a ci mu da yaƙi. So amma abin da ya zo da sharri kuma ya zo hannunka kai musulmi, to za ka yi amfani da shi domin ya zama alkhairi a gare ka da al'umma.
Kamar ai wuƙa ce ko bindiga aka baka, ya
Yawwa, kaga yanzu bindiga ai gashi nan, kuma Turawan ne suka yi bindigan nan, amma ya shigo hannun musulmi, ya shigo hannun wanda ba musulmi ba, wanda ma ba shi da addini, pagan, ya shigo hannun shi, kuma mun ga amfanin shi da yake wurin ba da tsaro da kuma wasu abubuwan a dai ƙasashe gaba ɗaya. Duk wani abubuwan da aka ce maka technology ne, kamar wannan na'ura naka na ɗauke-ɗauken nan, a yi su suka yi, kuma gashi ana yaɗa alkhairi da shi. So kaga ba za mu ce dole sai abin da mu ne muka yi shi ba za mu yi amfani da shi. Wannan gurguwar dabara ce. Duk abin da ya zo, inda aka ce project ya zo ne, so mu karɓe shi hannu biyu, musamman an yi bincike a kan shi. Kar mu ce dole sai musulmi shi yayi wannan project shine za mu yi amfani da shi. Wannan ba shawara ba ce. Akwai wanda na ji ma ya ce duk lokacin da aka ce Pi ɗin nan ya je open mainnet, mu taru gaba ɗaya mu dumpa shi. Sai abin ya bani dariya.
Yana da hankali kuwa.
Wai gaba ɗaya mu taru mu dumpa project ɗin na Pi Network ɗin, mu rabu da shi gaba ɗaya.
To in ka duba mutane suke yin project ɗin a duniya gaba ɗaya, ku kwara nawa ne?
Kwara nawa?
To da zaka ce a taru a dumpa.
To ka gani
a Afirka ba za ma a san ma kai ba.
A Afirka za mu ce za mu buga ƙirji cewa muna da yawa, mu masu shi, amma a duniya kam wannan musamman mutanen Asia, Latin America su ne suka wannan. Mun ga akwai lokacin da harta a ƙasar Saudiya, Riyadh ne, Jidda, mun ga akwai lokacin da suka fito suna bikin ranar Pi Day. Ranar Pi Day. So kun ga wannan ba za mu ce wani abu ba. An ce lokaci alƙalin zance, lokaci alƙalin zance. Duka wannan project muna cikin su kuma muna da su, mun tara su, wanda gaba ɗayan su muna musu fatan alkhairi.
Masha Allah. To masu kallon mu, kun ji da muka tattauna da Hashim Rayyan dangane da wannan ainihin al'amura. Kamar a madadin abokan aiki na Salisu Umar nake cewa a cigaba da kasancewa da Salinga Pi Network, ana subscribing na channels ɗinmu, muna kuma jin daɗin da kuke sharing, kuke commenting. Mun gode.